Wallahi soja ko ya rushe ko da gyangyaɗi yana buge 'yan wofi. Na ce ko babu sundu ko ba 'yar mu ko da gargada yana buge 'yan shirme. Kaya da kaji tambari sai sarki shi soja bindiga ta kata dashe. Iya wannan kiɗa kiɗan mai sai sarki shi soja bindiga ta kata dashe. Iya wannan kiɗa kiɗan mai.
Yayin da za su je aikin soja, ya zama to sun shiga da niyyar kare al'umma da jinanansu, to sai ya zama to ta ibada ce mai zaman kanta. Wannan kaga la shakka magana ce mai kyau. Matasa su zama to suna da irin wannan tunani, abu ne mai kyau. Kada ya zama to duniya ce ka sa a gaba ɓangaren abin da ya shahi ɓangaren aikin da zaka shiga akai. Sannan yayi bayani akan ɓangaren abin da ya shahi kuma uwaye, yawa yawan uwaye suna hana 'ya'yansu zuwa aikin soja. Ya kamata su ma a faɗakar da su su gane cewa aiki ne wanda yake da mahimmanci, ya kamata al'umma ta zamanto ta ba da kulatuwanta a kai, diba da cewa akwai kiyaye jinare da kuma dukiyoyi na al'umma akan wannan ɓangare. Sannan kuma ya yi bayani da jan hankali akan cewa yawa yawan matasan idan sun shiga aikin saboda rashin kyakkyawan niyya suna lalacewa. Ya ce wani za ga bai zina ko bai taɓa zina a rayuwarsa ba, ya koma mazinaci. Wani bai taɓa shan giya a rayuwarsa ba, wanzu ya koma iya shan giya. Wani yana kiyaye sallah da ayyuka na ibada da azumi, sai ya komo baya sallan ma ko baya azumi. Wani za ga ya riƙe daduro da abin da ya kama da wannan. Wannan a taƙaice abin da za mu iya faɗa ga wannan matashi, ya ce da isa samu ne a yi muhadara. Wannan abu ne mai kyau, sai dai abubuwa ne suka mana yawa. Insha Allah za mu isa ta cikin jeren giyar abin da za mu iya tattaunawa a kansa a nan gaba. Wanda kuma wannan gaskiya tunaninsa tunani mai kyau, sai dai kawai abin da za mu ɗan ƙara bayani a kai shine bayan wannan matasa a yanzu suna ƙishirwan masu ma iya fahimta addinin, domin duk a yayin da ka shiga soja in ya zamanto ma ba ka da ma khalfiya ta karatun addinin ma kuma akwai matsala. Tunda yanzu misali a kisasi da aka yi, matasanmu duk a cikin mutum 10 tara duk jahilai ne. Duk a mutum 10 kusan tara, wani a ƙaramin takadiri ne, duk a mutum 10 a cikin matasanmu kusan tara busan ba addini. Kada ka ce wai ka a na je na yi makarantar allo, a na dan fara makarantar islamiyya, wannan bai nuna cewa kana da ilimi. Ilimi shine ka iya bambanta abin da yake daidai akan abin da ke kan kuskure. Ilimi shine ka san tauhidi, wani haƙoƙi ne Allah subhanahu wata'ala yake da shi a kanka, wasu haƙoƙi ne manzon Allah sallallahu alaihi da shi a kanka, wasu ababe ne wanda idan kayi su kayi shirka ga Allah. Sannan wannan sallar da kake yi tana tare da ɓangaren abin da ya shahi tsarki, tana tare da arwalla, farillan arwalla nawa ne, sunnonin arwalla nawa ne, musaban arwalla nawa ne, farillan sallah nawa ne, sunnonin sallah nawa ne, mustaban sallah nawa ne, babi na qabli ko ba'adi. Wanzu dan Allah idan ka tara matasanmu da suke zaune a kan titina mutum 10, idan ka musu tambaya dan Allah nawa za su kai labari? Eh? To ka gani, amma daga an ce babu karatun sai su ce a'a, ai duk garin nan kowa ya je makarantar allo. To wannan ba shi ba ne ilimi. Ilimi shine ka san yadda zaka bauta wa Allah, ka san haƙoƙin da Allah yake da shi akan ka, ka san kuma yadda zaka iya gyara ibada. To yawa yawan matasan sun tafi sojin baka ba san ba waɗannan ka'idodin, to ya za a ka kawo wata gudunmawa a addini? Ba za ka kawo ba. To wannan shine abin da yasa kaga har a yanzu kullun a matsalar da muke fama akai akan ƴan barikinmu da suke sama shine ba su san addini ba. Wani in ka ce masa ya kamata a yi abu kaza, abu kaza, ce ko ya kamata ko shikenan, to za mu gani, shikenan, ba zai ƙara neman ka ba. To wannan ya bayu kullun a cikin jahilci muke. To babban abin da kafin zuwa soja muke so matasa su iya shine, duk matashin da ya zamanto zai kai matakin da zai zama ma'aikacin gwamnati, to ya kamata a mafi karanci a ce littafi na al-usul thalasa a ce ya iya shi.
Ɓangaren mafi ƙaranci a ce littafi na Alqawaidul Arba'a ya iya shi. Mafi ƙaranci a ce ya iya littafi na Akhdari, zai iya karantar da wani ma littafin Akhdari. Mafi karanci idan an zo babi na hadisi, a ce wannan arba'una hadisa ya karance shi, ya san ma'anoninsa, kuma zai iya huddo wasu hukunce-hukunce ko mun ƙananan su a ciki. To waɗannan ababen idan ka je ko sama za ka kawo musulunci gudunmuwa. Amma wallahi in babu wannan, ko ka hau sama aikin banza ne. Yawa yawan mutane sun sha jin wata makala da wannan babban malami, Allah ji kansa da gafara, Muhammad Awwal Albani na Zaria yayi, wanda magana ce wanda ya kamata a ce mutane su lura akan ta, magana ce ta ilimi. Ya ce jama'a suna ta ƙoƙarin su ce Buhari ya hau kan mulki, suna ta ƙoƙarin Buhari sai Buhari sai Buhari. Ce wallahi in Buharin ma ya hau mulkin ba tsiyar da zai tsinana muku. Yace saboda me yasa? Yace adalci ne na ɗan boko. Yace bai san komai na addini ba, jahili ne lamba ɗaya a ɓangaren addini, kawai Hausa Hulani ne, amma an tashi ba a yi karatu ba. Wanzu da ya zo ya hau mulki, Albani Allah ya karɓi rayuwar Albani, ya hau mulkin Najeriya, amma ka diba ga irin yadda ya jagula Najeriya, babu wanda ya jagula Najeriya sama da Buhari. Kuma shi ba wannan sai ya zo, shi kuma da yake shi ma lamba ɗaya ne a jahilci, shi da ya zo ce kauban guri kuma. To ka gani, to duk a yayin da wani ya zo hau kan mulki, in dai jahili ne akan addini, wallahi abin da za a gani kenan.